Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya nutsar da duk wani gurmaɗa na.
Alasan Shagon a matsayin na shugabanni, duk abin da ya same shi shi. Ni dai a matsayina na ciyaman na Gurmaɗa, na hana duk wani Gurmaɗa dambe Bahagon 'Yan Sanda. To doka ba da gare ni ba ne, gaba da gabanta muna da ciyaman namu na ƙasa, shi yake da doka kuma shi zartar da doka. Yanzu ba hannu ga ciyaman ɗina, za ku ji daga bakinsa. Amma akwai Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shi ma jami'i ne daga wurin, doka tana hannunsu, shi ma jamus ne. Ni ba ruwana ba gabana, ni ma ciyaman ke wani ɓangare kuma sa ni aka. Yanzu ga ciyaman na ƙasa, ga kuma ciyaman na Jamawa na jihar Nasarawa, magana tana wurin su.
Jama'a, salamu alaikum. Da fatan ganin mun shigo gidan nan lafiya, Allah ya sa mu fita lafiya a ci gaba da harkoki. Shi dai wannan wasa al'ada ne namu na duk ɗan arewa, ya san da dambe, ya san da kokowa da laka da sauransu. To ko da wani lokaci kamata yi mu riƙa daraja wannan al'adunmu, ba mu riƙa wulaƙantar da shi ba. Kuma shi abokin sana'anka abokin neman arziki ne, abokin sana'a abokin neman arziki ne. To lokacin da abu ya taso, to a riƙa haƙuri abu ya wuce, ba ka nemi kai walakanci ba. Kuma shi wasa sa'a ne, kana iya fin ƙarfin mutum, Allah ya bashi sa'a kanka yayi nasara. Kuma shi kisa na dambe zuwa yi, akwai dambe da za a yi ya kamata a yi kisa sai ka za ta faɗi, akwai dambe da kare na ta sai ga ita za ta yi kisa. To ko da lokaci in Allah ya sa aka haɗa ku dambe da abokin damben ka, in ba ta yi kisa ba aka raba ku haƙura, tun da gobe za ku yi, jibi ma za ku yi, gata ma za ku yi. To ba dole ba ne tun kana wannan ba shi ne na ƙarshe ba. To ya ba za ku tsaya haƙuri ba. To saboda haka a tunda su ƙungiyoyi sun nemi alfarma a yaran nan haƙuri, to mu ƙungiya na sapota na ƙasa ga baki ɗaya tsakanin kudu da Gurmaɗa da Jamus, mun ɗage yaran nan na kwana 3. Duk inda yake a Najeriya kada ya dambe kwana 3. Bayan kwana 3 nan zai ci gaba da neman sana'ar shi. Allah ya ba mu sa'a.
To bayan an gama kafa tashi, akwai wani bawan Allah da ya zo daga jihar Katsina wanda yana kallon wasan wannan gida, ya zo da award. Kuma saboda jin daɗin wannan abin da mai girma Alhaji Tanko Darakta ya mana, a ni dai na ƙara maimaitawa da Alhaji Tanko Darakta ya Alhaji ya kasa kari daga Haruna ɗan ƙasa mai gari, Murtala Sarkin Gwandu da kuma wasan soja. Duk wani abin da suke mana da su Alhaji Zurmi, ba wayo mu ba ne, ba ilimin mu ba ne ba, abin da suke mana sai mai wata Allah saka musu da alheri. Duk wani ƙungiyar da ba a Najeriya bai taɓa sayan ko suna ya kai musu gida ba, saboda mun sani mu marawata ne, mu mutane ne wanda mu muna da son kanmu. Saboda haka a yi haƙuri da mu, kuma mu ƴaƴa ne gare ku. Duk wanda ya ce ya rena ku, ya rena ko ya rena damben Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka mun ji daɗin wannan abin da kuma mai girma Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gari mai gari zai godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma shugaban sapota na ƙasa, Alhaji Tanko daraktan magina, barka da zuwa, muna maka fatan alkhairi. Shugaba na Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Haya Bidu Alkhairi, muna ma fatan alkhairi. A wannan al'amari mu ne ɗanmu ya samu matsala da gefen Gurmaɗa. Kuma abin da muke so jama'a su sani, sapota na ƙasa baki ɗaya kansa a haɗe yake. Yanzu mu mun kai matakin ba maganar sapotan dambe ba ne, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai zumunta da take tsakaninmu. Damuwan mutumin da ke Lagos, in dai sapota ne, muna tashi mu je mu yi, ko Birnin Kebbi ko Zamfara ko Sokoto, duk jihohin nan na Najeriya ba inda ba ma kai kanmu. Mu muka sa kanmu, kuma abin ya zama mana abin alkhairi, muna alfahari da shi. Saboda haka abin da muke so da ƙungiya ta sani, duk ƙungiyar Najeriya ta sani, sapota su ne dambe. Idan ba sapota ba za ka tare gidan dambe a kama dukan juna, yan dambe suna ihu kana karɓan kuɗi ba, ba hanya. Dole sai yan dambe sapota sun shigo kafin ka samu abin da za ka biya yan dambe bukatunsu, sannan ka biya wa kanka kai ma ka kafa damben. To muna kira ga duk wani ƙungiyar dambe na Najeriya ya sani, Waɗannan supportan da yake gani kamar ba wani abu ba ne, wallahi su ne dambe a Najeriya. Saboda kuɗin su suke sawa su yi hidimar dambe saboda su ɗaukan maransu. Ba mai ba mu naira ɗaya, duk ƙungiyar Najeriya suke buga dambe, ba mai ba mu naira ɗaya. Da kuɗin mu muke da lokacin muke ɓata muna yi saboda mun sa kanmu kafin Allah ka lokacin da za mu daina. To muna kuwa fata alkhairi, mun gode shugaba mai girma.
To ga wani bawan Allah ya kawo award, zai miƙa wa mai girma Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, a miƙa wa Alhaji ya kashe kari ciyaman na gurin hada ya ba Alhaji Tanko darakta. Ya ce ya kawo wannan award ɗin ne saboda a bani suna farin ciki da wasannin da ke kuma daga jihar Katsina. Akwai gidan daba a jihar Katsina, amma ya ga ni ne ya kamata ya ba wannan award ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa fata alkhairi kamar yadda kowa ya zo lafiya, muna fata Allah. Muna miƙa godiya ga Alhaji Tanko da Hafta da kuma yayi ya kash Ankari da suka zo wannan gida mai tarin albarka. Gaskiya ne muna kallon dambe, muna kuma ganin ƙoƙarin da shi wannan mai gidan dambe ciyaman Idris Bambarewa yake yi. Shi yasa muka ɗauki wannan award domin karrama shi. To yanzu ma haka tun daga Katsina muka yi tattaki har zuwa Nasarawa State domin mu gabatar mai da wannan award din. To amma akwai kingin mutum biyu sakamakon rashin lafiya ba su samu karasowa ba, suna can ana ɗan ɗiban shi. Ni kai na yanzu insha Allah da mun bayyana da award ɗin nan zan koma zuwa Katsina. Wannan dalilin shi ne kawai ya kawo mu a wannan gidan dambe mai albarka. Kuma shi ma Idris Bambarewa gaskiya yana yin abubuwa na a zo a gani sosai gaskiya. Duk wanda yake zuwa gidan shi bai ɗauke shi abin wulaƙantawa ba ko kuma cin mutunci ba. Gaskiya shi sanya kawai wannan abin ya ja hankali na tun daga Katsina. Ni matsayina na CEO na wannan ƙungiya Youth Association Management muka kirkiri wannan award ɗin domin mu karrama shi. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Muna maku fata alkhairi.
Ta muna miƙa godiya. Sannan saboda wannan abin da ya faru, idan Allah ya kai mu rana ta yau za mu yi ajo na wazirin Labaran Dan Gwamba. Muna gayyatar mai girma a nan Tanko darakta, shugaban supporter na Najeriya, da Alhaji ya kasha da Alhaji ya kasha kari da Alhaji Baba Gida Baba Gambara Buzur da Oga Haruna da wasan soja da Murtala Sarkin Gwandu. Ya ce akwai award da za a ba wannan ƙungiyar supporter, in ji mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, kuma ya ba da kuɗi naira ɗaya har naira miliyan 1, ya ce a sa wa 'yan dambe. Kuma ya ce a gaya maka nan Tanko darakta, damben dogon Messi da yar mage za a kara maimaita wannan damben rana ta yau, in ji mai girma kwamishina. Za a mishi wannan dambe na naira ɗaya naira 200,000. Kuma za mu dubi gefen kudu ma da kamar mutum biyar, mu dubi gefen arewa da kudu su ma mu samu kamar mutum biyar biyar. Za a yi wannan dambe na naira miliyan 1 rana a ta yau. Kuma aje wazirin da garin mai gwamnati da Allah so. To mun gode da wannan kyauta, mun gode, mun gode. Wannan award ne daga jihar Katsina wanda suka bani ni ne nake da wannan gidan dambe. Saboda haka Katsina,